Assalamu alaikum jama'a, alhamdulillah, bayan dawowa hutun rabin lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In ba a manta ba dai muna cikin wannan hadisi na 14 wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake maganar cewa an haramta jinin musulmi sai fa wanda ya gitta ɗayan sharuɗa guda uku, kamar wanda ya taɓa aure ya yi zina, ko kuma wanda ya taɓa aya, ko wanda ya kashe wani da gangan, ko kuma wanda ya bar addininsa. To muna cikin bayani mun ji hukuncin kashe ainihin wato hukuncin wanda ya yi zina, har muka ba da misali kuma da wanda ya yi luwaɗi da kuma yadda za a kashe su a shari'ar musulunci. Sai ɓangare na gaba da aka ce attariku lidinihi, wanda ya bar addininsa, wanda ya kashe wani a kashe shi, sai a zauna lafiya. Kafin maganar tariku lidinihi, idan mutum ya san in ya kashe wani za a kashe shi, ba zai kashe ba. Akwai wanda ya je ma wani yaro ɗanyen hukunci, wanda wannan hukuncin yana iya kashe shi, ba ɗan shi ba ne. Mai laifin da ya masa? Kawai saboda ya hau icen mangwaro ƙofar gidan shi. Sai aka zo ana mai nasiha. Lokacin da na zo ina mai nasiha akan wannan aikin da ya kuskure ne, domin bugun da ya mai yaron yana iya halaka yaron. In kaddara ta faru yaron na iya mutuwa, kuma ba ɗan shi ba, ba komai ba, ko ɗan shi ne bai da ikon ya mai haka, ko bawa ne ya mallaka bai halasta ya mai irin wannan bugun ba, don duk inda yake jikinsa har al'aurar shi ba inda bai farfasa ba. Lokacin da aka zo ana mai nasiha, da na zo ni kaina na halarci wurin ina mai nasiha, kalmar da ya faɗa mana sai ya ce, malam, in ma ba za su haƙuri ba su yi yadda za su yi, ko mutum mutum ya kashe yana iya kwana gidan shi lafiya. Ka diba irin wannan. Dalilin kawo wannan kissar me take nunawa? Ashe idan mutum ya san cewa in ya kashe wani hukuma ba za ta hukunta shi ba, wannan yana ƙara ba shi lasin ma ya je ya kisar ba komi. Amma da ya san kenan in ya kashe wani za a kashe shi ba zai yi ba. Don wannan kalmar da yake cewa, kuma magana nan da yake faɗa fa, ni ne na mai nasiha yake faɗinta saboda wasu kalmomi da na ji masu ɗaci daga bakinsa. Kuma na ga gashi gaban DPO, gashi gaban 'yan sanda, gaban hukuma yana faɗin maganganu, sai na kira shi na mai nasiha da hikima don ya kame bakin shi kuma ya bari a yi sulhun matsalan nan, shi kuma ya je ya gyara rayuwarsa. Sai ya bani wannan amsa da wannan kalma, ya ce ai malam, ƙasan nan ko mutum ka kashe za ka je gidanka ka kwana lafiya. Ya dinga maganganu ba daɗi. Me yake nufi da wannan? Yana nufin in dai ga kuɗi bai tsoron hukuma, zai ba da kuɗi ya je ya zauna lafiya don ba za a hukunta shi ba. Kaga ashe rashin hukunci shi ke sa a ci gaba da zubar da jinainan mutane. Amma zaman lafiya shine wanda ya yi kisa a kashe shi. Ka kashe wani da gangan, kai mai ta'addanci, a kashe ka, sai a zauna lafiya. An rage mugun iri. Don akwai matsala jama'a, mutumin da ya riga ya mai da sana'ar kisa, ya mai da kashe mutane sana'ar shi, yana da wuya ya rayu bai kashe ba. Saboda babu yadda za a yi mutum ya riƙa kashe mutane yana cikin hayyacin kansa. Sai ya yi shaye-shaye, ya ɓatar da hankalin kansa, ko wani shaiɗanin aljani ya shiga jikinsa ya bugar da shi yana amfani da shi wajen kashe al'umma. Saboda haka mai kisan mutane bai da hankali. In kuma kisan ya zama mai jiki bai iya rayuwa bai yi ba, don cuta ce, hauka ce, ciwo ne na hauka. Kisan mutane ciwo ne na hauka. Duk mutumin da kaga ya ɗauki sana'ar kashe mutane, ita ce sana'arsa, sai ya kashe, to wannan mutumin baya da hankali. Ko dai wani jinnu ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, ko kuma wasu shaye-shaye da yake sun taɓa ƙwaƙwalwar shi. Amma babu yadda za a yi mutum yana cikin hankalinsa, yana cikin tsari na ɗabi'a ta ɗan adam mai lafiyayyen hankali ya ɗauki sana'ar kisa. Saboda haka wajibi ne a kula da wannan. Sai na ukun shine tariku lidinihi, wanda ya bar addininsa. Wanda ya bar addininsa ya zo da musiba babba.
Mutumin da ya bar addinin Allah, wannan yana isgilanci da addinin Allah, yana isgilanci da musulmi, ya rabu da kowa, to rayuwar shi ba ta da amfani. Dama Allah ya halicce shi ne don faye wannan addinin, sai kuma ya zo ya san addinin sai ya ce ma Allah ba zai yi ba. To wannan rayuwar shi ba ta da amfani. Shari'ar musulunci ta ce a kawar da shi. Saboda me? Dole ne a kiyaye addini, don wannan addini haƙƙi ne na Allah. To idan shari'ar musulunci ta ce a kashe wani dan ya kashe mutane, ya ɗauki sana'ar kisa yana ta'addanci, haƙƙi ne na ɗan adam. To ina ga wanda ya taɓa haƙƙin Allah, shi ya fi cancanta a ɗauki mataki a kansa. Idan dai za a ɗauki mataki na ramuwar gayya a kashe wanda ya kashe wani saboda kariyar haƙƙi na 'yan adam, to ina ga kariyar haƙƙin Allah wanda yake addini haƙƙi ne na Allah, shi ya fi cancanta. Allah ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sannan malamai suka yi magana, to idan ya bar addinin nashi za a ba shi lokaci ya tuba? Kuma in ya tuba za a karɓi tubarsa ko ba za a karɓa ba? Malamai sun yi saɓani game da wannan. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke cewa ba buƙatar sai an nemi tubarsa, da ya yarda jininsa kawai ya halatta. Kuma da jininsa ya halatta ba mutane ne kawai za su zo su ɗauki a ce wane ya yarda a je a kashe shi, ba haka ake yi ba. Wannan hauka ce. Wannan duka ayyuka ne na hukuma. Hukuma ita ke wannan aikin, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Ita hukuma in ta zo akwai ƙa'idojin da za ta bi. Na farko, ta tabbatar da abin da ma ya yi ɗin ya tabbata riddan ne ko bai tabbata ba. Kaga ita hukuma sai ta bi wannan matakai na shari'a a gashin ya tabbata ma ya yi riddan ko bai yi riddan ba, don ta yiwuwa ne ya ɗauki kaza ridda ne kuma ba riddan ba ne. Idan ya yi riddar, ta wace hanya ya bi ya riddan? Jahilci ne ya kai shi ga yin riddan ba don yana nufin ridda ba, ko a'a riddan yake nufi? Duk kaga shari'a za ta kula da waɗannan. Sannan idan ya tabbata ya yi ridda, yaya za a yi hukuncin? Hukuma ita ta san yadda Allah ya ce a yi. Duk haka ake yi, ba hayaniya ce ta jama'a ba kawai da an zo an ce wane ya yi hukunci, yi kawai matasa a ɗauko makamai a je a yi kaza a yi kaza. Wannan kuskure ne. Kamar wata ƙadiyya da ta taɓa faruwa a ƙasar nan. Wata rana aka ce an ga wani ba musulmi ba ne, ya ɗauki ƙur'ani yana katse kashi da shi. Sai wasu matasa 'yan kishi sai suka je suka ce kawai a je a kashe shi. Suka kamo shi suka yanke mai kai suka tsire suna yawo da shi a garin Kano. Kaga wannan zafin kishi ne na addini, amma ba haka ya kamata su yi ba. Kamata ma ya tun tashin farko a kira shi tukunna, in hukuma ce kiran shi za a yi a zauna da shi, amma bincike shi ya sa shi wannan aikin. Domin inyamurin da ya taso daga ƙasar inyamurai ya zo Kano ya zauna, kuɗi ya kawo shi, ba addini ya zo ba, shi kuɗi yake nema. Da za ku bincike shi ƙila sai ka ji wani mutumin da yake da ƙila har da masallaci a ƙofar gidan shi yana ba da sallah yana karatu, ƙila shi ya ba shi wannan fatawar. Inyamuri ya ji an ce irin waɗannan malaman suna sa su yi maka aiki ka samu kuɗi, ya zo wajen shi sai ce ga abin da za ka yi da alƙur'anin da shi bai san darajar shi ba, shi wancan kafirin. Sai ya zo wajen wanda yake ganin ya san darajar shi, an ce akwai abin da suke sa a yi a samu kuɗi, sai ya taho wajen shi sai ce ka je ga yadda ake katsa kashi. To nan inyamuri ne ya kamata a tuhuma da laifi ko wanga da shi har liman ne ma yana ba da sallah a gidan shi, kuma shi ya yarda da musulunci, shi ya yarda da Qur'anin, shi ko wancan dama bai yarda da Qur'anin ba, bai san darajar shi ba, ba musuluncin yake ba. Sai ya ga wanda ya yarda da shi har ma yana cikin masu ba da sallah a cikin addinin da karantar da mutane, shi ya ce mashi je riƙa kace kashi da shi. Kaga sai abu abun ta asali. Allah ya tsare mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Saboda haka komi in aka zo ga irin waɗannan abubuwa, ɗaiɗaikun mutane su daina ɗaukar hukunci a hannunsu. Ɗaiɗaikun mutane su daina ɗaukar hukunci a hannunsu.
In ba haka ba sai abu ya ta zama ɓanna. Wani lokaci matasa suna amfani da kishi. Kishi kaɗai ba zai yiwu a yi addini da shi ba sai an haɗa da ilimi da kuma bin ƙa'idojin na ilimi. Amma kishi kaɗai bai yin addini. So da yawa matasa za su tashi da hamasa da kishi a ce da shi za a yi addini. Shikenan in aka samu wawaye sai su yi amfani da ku sai su kawo musuluncin ɓanna. Allah ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Kamar wata ƙadiyya da ta faru satin nan da ya wuce. An ce wani ne ya zo ya yi ridda, ya shiga musulunci ya yi ridda, ya bar Christianity ya dawo musulunci, ya bar musuluncin ma ya yi ridda. Daga baya sai zo yana zage-zage, yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana zagin Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka kawai dama cikin makaranta ne ɗalibai kawai sai suka yi kukan kura, sai zai ga kawai su je su kashe shi. Shi kuma wani ya ga za a yi mugun aiki, shi ko musulmi ne, sai ya ga da a kashe shi, shi ko bari ya je ya ɗauke shi, sai ya ɗauke shi. Kamar yadda labari ya zo. Kawai shi kenan matasa suka ga a je gidan shi. Abin takaici, ko da aka shiga gidan, wasu kawai an ce ruwaya kala biyu. Wasu sun ce mutane ne cikin gidan suke zaune aka kulle da su. Wasu kuma suka ce a'a, cikin waɗanda suka je gidan ne suka shiga suka kama sata kayayyaki cikin gidan. Da aka tashi sai aka cinna ma gidan wuta, ba fa gidan wanda ya zagin ba, gidan wanda ya ɗauke shi. Ƙarshe zan waɗanda aka kashe mutum 8 a cikin gidan, an ƙona gidan da su ciki, kuma duk masu sallah ne, duk musulmai ne. To yanzu nan ciki wace riba aka kawo ma musulunci? Mutum ne baya musuluncin, baya kiristiyanitin, ya soki kowane addini. Duk da ruwaya biyu ta zo, wasu sun ce an kashe, wasu sun ce ba a ma kashe shi ba har yanzu saboda an gudu da shi. To yanzu kaga ya yi wa musulunci illa. Sannan kuma ku da kuka taso masu kishin musuluncin kuma kun zo kun kashe wasu musulmai guda 8. To yanzu har a ciki ina ne ribar da musulunci ya ci? Saboda wannan aiki ne aka yi ba da ilimi ba, sai aka yi da kishi da hamasa. Kishi da hamasa kadai ba zai yiwu a yi addini a ci riba ba, sai an hada da ilimi da kuma bin ka'idoji da musulunci ya dora, sannan ne za a yi aiki a ci nasara a kan shi. In ba haka ba, in ka tashi maimakon kai wa musulunci gyara sai kai mishi ɓanna. Don jahilci bai gyara, shi kullum jahilci ɓanna yake haifarwa. Shi yasa ya kamata matasan mu su kiyaye, kullum su riƙa natsuwa. Kishin musulunci dole ne, kishin musulunci gaskiya ne, amma a sani kishin musulunci kaɗai ba zai yiwu ba sai da ilimi. Da haka in ka haɗa kishin musulunci da jahilci to ɓanna kawai za ka yi. Shi yasa da matsalar ta faru, in ka shiga Facebook sai ga irin martanin da ake bayarwa wanda matasa ke bayarwa sanadiyyar ƙadiyyar, sai ka gano cewa lalle lalle matasanmu na buƙatar a seta kwakwalansu game da al'amarin kishi da hamasa a cikin al'amarin addinin Allah. Kawai kaɗai kishi da hamasa sai ta sa ka zama ƙadi, sai ta sa ka zama mai hukunci. Wannan ya kamata matasanmu su lura, kowane al'amari a riƙa mayar da shi ga inda ya kamata, sai a zartar da hukunci akan abin da ya dace. In ba haka ba sai ka zo ka yi aiki kana kallon cewa kai kayi daidai, alhali kana cikin masu ɓanna. Hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Irin waɗannan ayyuka kenan, waɗanda aikinsu ya ɓaci a rayuwar duniya, amma su suna ganin suna aikata aiki ne na gari. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Saboda haka wajibi ne lallai matasa suna da buƙatar a riƙa saita kwakwalensu a cikin irin wannan al'amari. Duk sadda al'amari ya yi zafi, to a riƙa mayar da matsala ga inda ta shafa don a riƙa mata hukuncin da ya dace da ita ba tare da an samu matsaloli ba. Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon ganewa da kuma gyarawa. Don haka wasu malamai suna ganin cewa Inda manzo Allah ce man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya canza addinin sa ku kashe shi, sai suka ce babu maganar tuba. Wasu kuma suka ce a'a, za a iya neman tuban shi, a bashi kwana 3 ya tuba, in bai tuba ba shi kenan. Ashak Uthaymin yake cewa magana mafi inganci za a mai da al'amari ne zuwa ga shugaba na addini, shugaban musulmi na wannan yanki shi zai je yanke hukunci. Idan ya diba ya ga wannan mutumin yana da buƙatar a saurari tubar shi, a karɓi tubarsa, za a iya karɓar tubarsa. Idan kuma ya diba ya ga mutum ne wanda ba a aminta da karɓar tubarsa ba, kuma shi kenan. Har zuwa inda yake cewa magana mafi daidai shine duk wanda ya tuba, kafiri da asalin shi sai ya tuba, ko a radda ya tuba, ya ce kowane irin nau'i ne mutum ya yi na kafirci in ya tuba, tuba ta gaskiya, Allah yana iya karɓar tubarsa. Sai ya ce sai dai irin waɗannan mutanen da za su shiga musulunci su yi ridda, to ko da an karɓi tubarsu suna da buƙatar a riƙa sa musu ido ana kula da su. Suna da buƙatar wannan domin suna iya yin isgilanci da mu, su yi isgilanci da musulunci. To sai a riƙa sa ido ana lura a gashin dawowarsu da tubarsu da komawarsu ga musulunci gaskiya ne ko akwai wata shegantaka ciki. Allah ya tsare mu. Idan har ya riga ya tuba, to hukuncin kisa ya sauka kan shi. Domin me? Don hukuncin kisan ya tabbata ne saboda me? Saboda ainihin fitarsa daga musulunci. To idan ya dawo a musulunci kenan aka karɓi tubar shi, ya tabbata an karɓi tubar shi, to shi kenan kuma ya kuɓutar da rayuwarsa kenan. Allah ya taimake mu. Malam ya ce sai fa wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to in ya tuba za a karɓi tubarsa, amma kuma bai hana a kashe shi. Za a kashe shi, amma wa zai kashe shi shine muka yi magana. Wannan duka aikin hukuma ne, ba aikin ɗaiɗaikun mutane ba ne. Kawai a yi ha wani ya zagi manzo, kawai kowa ya ɗauko makami a je a kashe wanda ya shafa da wanda bai shafa ba, a yi abin da ya dace. Wani lokaci ma ƙila ba a tabbatar da magana ba. Ya kamata ma a yi bincike a gano shin abin da ya tabbata zagin manzon ne. Wani yana iya zuwa ma wani kasafi ai. Wani na iya zuwa ma wani kasafi. Misali, na taɓa jin wata kissa a gidan BBC, wani shiri da suka yi, ko rayuwa ta suke ce mishi ko menene, wani ne yake ba da labarin abin da ya faru da shi. Don ya zama mana mahallin shahid a cikin wannan matsalar cewa ana iya yi ma mutum kasafi din in ba a bincika ba fa. Mutum ne ɗan sanda ne ya fito zai tafi aiki, a yadda shirin ya faɗi. Mutum shi da kansa ne yake ba da labarin. Sai ya zo bai da kuɗi, sai ya tara wani mai mashin, ya ce bai da kuɗin zuwa inda za shi, da Allah ya taimaka mai. Shi kuma sai ya taimake shi ya kai shi. Suna tafiya da shi, sai ke mashi ba da labari, ai kaza kaza. Sai ya ji ashe ko bai da lamba ne ko takardun shi sun kare ne, yana ƙoƙarin ya ɓace. Sai da ya kai shi inda ya aje shi, sai ya cire makulli. Shi fa taimakon ɗan sandan, shi kuma sai ya cire makulli ya kama shi saboda me? Bai da takardu. Yanzu hira ta sa ya gano bai da takardu, don haka shi kuma ya kama shi. Shi kuma ran shi sai ya ɓaci, ya fito bai da ko sisi, bai ɗauki wani ba, yana kabu kabun shi, yana express. Yanzu kuma ya zo ya taimaki wannan, kuma wannan ɗin yanzu gashi ya zo ya kama shi, ya ce bai da takardu daga taimako. Shi kuma kawai sai naɗa hannu sai ya bige shi. Yana bige ɗan sanda, jama'a suka taso, sai ya ce Annabi ya zaga. Kawai shi kenan aka yi ribibibi, aka dinga kafin ya kwaci kanshi harka ta yi nisa, ya riga ya canza siffa. To kaga a nan ashe wani na iya amfani da wannan kalmar ya yi ma wani ƙazafi, wani na amfani da irin wannan kalmar ya faɗi abin, shi a fahimtarsa ya ɗauka wannan abin da aka yi zagin Annabi ne, kuma ya zama ba zagin Annabi ba. Ashe mai in hukuma ce sai ta bi ƙa'ida, ta bincika ta tabbatar. Amma ɗaiɗaikun mutane kawai da wani ya zaburo da gudu, ya aka yi Annabi ya zaga, kawai shi kenan, in makami gare ya tafka mai in mai wannan ba daidai ba ne. Ya kamata matasan mu su gane. Da haka wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabbar a shari'ar musulunci ko ya tuba Za a karɓi tuba shi, amma hukuma za ta kashe shi. Za a kashe shi a matsayin musulmi tunda ya tuba, za a kashe shi. Sannan za a yi mishi likafani, a yi mishi sallah, a kai shi makabartan musulmi. Amma wanda ya zagi Allah ba za a kashe shi ba. In ya tuba za a karɓi tuba shi, ba za a kashe shi ba. Ta yi wani ya tunanin cewa to zagin manzan Allah ya fi zagin Allah girma. Zagin Allah ya fi muni. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi ya yafi in kai mai laifi ka tuba, ya yafi. Amma wannan haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma shi bai ce wanda ya zage ni na yafe mishi ba, kar a mai hukunci. Saboda kaga hukunci yana nan tabbatacce. Sannan kuma idan aka ce za a ƙyale shi kenan, sai ya zan shi mai haƙƙi ba a cire mishi haƙƙinsa ba, ba a bi masa haƙƙinsa ba, kuma wannan sai ya sa a yi ta wasa da zagin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya tsare mai ba mu ikon ganewa da gyarawa. Don haka wajibi ne jama'a mu gane waɗannan abubuwa kuma mu kula da su. Al-Imam an-Nawawi yake cewa at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, ya ce amun fi kulli murtaddin anil islam bi ayyi ridda. Yace wannan hukunci ne da ya gama duk wanda ya ridda daga musulunci, kowace irin nau'in ridda ta kasance. Yace kawai fa yajibu qatluhu in lam yarji ila al-islam, ya wajaba a kashe shi bai dawo ba cikin musulunci. Wannan ita ce magana wadda take zaɓaɓɓiya mafi kuma ƙarfin dalili. Sai da aka ya kamata mutane su lura su kuma kiyaye lallai hakikatan waɗannan abubuwa da wannan hadisi ya kawo mana su abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a kiyaye su. Shari'ar musulunci ba ta taɓa zartar da hukunci da niyyar ƙeta ko mugunta ko zalunci ko wani abu ba, sai don me? Sai don tabbatar da abin da yake shine maslaha kuma shine gyara a cikin al'umma. Duk waɗanda abubuwa da ka gani, da za a ƙyale ba a yi hukuncin ba, musibar su ba za a iya kai ƙarshen ta ba. Yanzu ka diba musibar da ta samu al'umma ta hanyar zinace-zinace, ba a iya kare ta. Saboda me? Saboda hukumomi a duniya sun ki ɗaukar komi a kanta. Wasu ƙasashen mahallasin ake baka, ma'ana gwamnati ta aminta kana da yanci ka yi zina. Da wani zai ɗauke ka ya kai ka ƙara ya ce ka yi zina da karuwa, da kai da karuwa ya kai ku ƙara, sai a ce to me, ta yarda? Eh, in dai ta yarda babu komi. Wai in ka yi lalata da ita ne da ƙarfi da yaji, nan ne ka yi laifi. In kai raifin nan ne ka yi laifi. Amma wai in ta yarda ka yarda, wannan ba komi ba ne. To ya za al'umma su zauna lafiya? Mutum ya kashe wani ba abin da za a yi mishi, yana jin daɗi. Har abin baƙin ciki da takaici ma sai ka ga wai mutum ne fa ya fito yana neman mulki, ɗan takara ne wanda yake so ya zama shugaba na al'umma, yana neman ciyaman ne na local government, ko yana neman gwamna ko shugaban ƙasa, ko yana neman sanata ko rep ko ɗan majalisa na jiha ko na tarayya, duk ire-iren waɗannan. Sai ka ga irin wannan da ya fito takara kuma shi ne zai sa a je a kashe wani wanda yake adawa da shi. To ya za a yi wannan ya zama shugaba na al'umma kuma yi wa mutane adalci kuma ya kiyaye rayuwa, ya kiyaye rayukan al'umma? Yana da wahala haka ta faru. Ta yaya za a yi mutum ya wannan ya kiyaye rayukan al'umma? Abu ne mai wahalar gaske. Saboda haka duk mutumin da ya zama irin haka tun farko yana nuna cewa bai cancance shugabanci al'umma ba, domin in ya shugabanci al'umma ba zai iya kare musu rayuwarsu ba, don bai san kimar rayuwa ba. Kaga ɗan siyasa ya fito takara ya sai makami ya ba mutane, ya sai ƙwaya ya bayar, kuma cikin mashaya ƙwayan nan da waɗannan da ya ba makami su je su yi faɗa, babu ɗansa, babu ɗan wansa, babu ɗan ƙaninsa, babu ɗan yarsa, babu ɗan ƙanwarsa.
Su suna can ya keɓe su suna karatu makaranta mai tsada mai kyau. Nan kuma an ɗebi ɗiyan talakawa waɗanda ba su san kimar ɗiyansu ba, sun sallama musu ɗiyan, su je su sa su a cikin miyagun ayyuka. Wannan ba daidai ba ne. Kuma duk mutumin da ya shiga irin wannan hali dalili ne akan cewa bai kamata mutane su zaɓe shi ba in suna da hankali. Dole irin waɗannan a haramta musu ƙuri'un al'umma. Muna fatar Ubangiji Allah ya shiryar da al'ummanmu, ya ɗora mu akan daidai, mu san yadda za mu tsare kimar addinin nan, mu kuma tsare kimar rayuwa, a daina tozarta rayukan al'umma ana zubar da jini babu ƙa'ida. Sannan mu zama cewa muna cikin mutanen da za su ainihin kiyaye mutuncin al'umma da kuma lafiyar al'umma, ta yadda za a nisanci zinace-zinace, ta yadda za a zaunar da al'umma cikin amincin Allah. Mu kuma tsara waɗancan ƙa'idoji da suke ad-daruriyatul khams da muka ba da misali a farko, irin tsara addini, tsara hankali, tsara ainihin rai, tsara dukiya, tsara mutunci na al'umma. Muna fatar Ubangiji Allah ya taimake mu. Wannan shine abin da ya samu a cikin wannan hadisi. Insha Allahu ta'ala sai a karatu na gaba za a ji mu a hadisi na 15. Yanzu saboda ƙurewar lokaci nan za mu tsaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.